Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Bila waƙarsu ta janyo wa Arewa mutunci. An bankaɗo sirrin Asmu Wakili. Maryam Booth jaruma ta farko da ta fi samun addu'a a gun mahaifiyarta.
A yanda na gaya ma, yau ba zan sa takalmi ba, haka zan yawo. Allah, kana wasa da ni ne? Ka san me na aikata? Waƙa ta fi yanzu ita ce top number one a top chart, Nigerian music chart. Guy, 100,000 views just one day. Hey, hey, ni ban ga ta zama ba, wallahi ba zan tsaya ba. 100,000, 100,000 views just one day, bros. Sai dai mu ce alhamdulillah, saboda Hausa ta fara zuwa wani mataki a rayuwa da ya kamata a ce music ɗin mu suna zuwa. Wanda bai ji ba ya je ya ji. So nake a ce nan da one week a ce muna da 1 million views one day. Kai, dole mu gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 100,000 views just one day. Wata suna can sun kai wata ɗaya da sakin waƙa, abun kunya, sun toba mun ƙasa a ido. Na gaya maka, san views nawa suka samu? 50,000 one month, 100,000 views. Eh, ta yaya zan yawo da takalmi? How? How? Raman Boy su suka more ta da shi da Bravo Master. Raman Boy, me ma zan ce musu? Me zan ce musu? Ta yaya zan iya sa takalmi? How? Sai na yi sati ɗaya babu takalmi a kafata. Kuma wanda ba su ji waƙan nan ba, ku je ku ji ta, ku je ku ji, ku je ku ji. Ha, bros, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ban taɓa ganin jaruma ta samu addu'a da kulawa gurin mahaifiyarta ba face Maryam Booth. Domin ni ganau ne ba jiyo ba, a gabana mahaifiyarta take ce mata, "Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki wanye duniya lafiya, Allah ya baki miji mai albarka." Kullum addu'a mommy kenan. Maryam Booth haifaffiyar garin Kano ce, wacce aka fi sani da Maryam Ado Muhammad, wato Maryam Booth. Jaruma ce a masana'antar Kannywood and Nollywood, sannan tana modelling tallaka kala-kala na kamfanin da dama. Maryam Booth ta kasance an haife ta 1993, sannan kuma shekarar 31 dot a duniya. Cikin Maryam kuma half caste ce. Ɓangaren mahaifiyarta akwai tura a ciki, wato shine Musa Booth, Sharif Musa Booth. Mutane ne masu addini sosai, domin mahaifiyarta mutuniyar kirki ce. Momi an cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da abin da take momi, in ta za a yi sallah, ce ku tsaya a yi sallah. Mu 'ya'yanta ne tabbas, domin ta yi mana bazar, me ake cewa, rawar gani ake cewa a masana'antar Kannywood. Duk abin da muka yi ta kira ta yi mana nasiha, ta yi mana faɗa. In fastin muka yi a da lokacin muna da ƙuruciya, za ta kira a waya ta ce, "Ku zo gida, ina son ganin ku, ku yi kaza, ku yi kaza, da ku da 'ya'yan da na haifa a cikina duk ɗaya ne. Ina dan ciwon ku yi abin da ba daidai ba." Yakubu, Allah ji kan Fati Slow Motion, har ta kira mu ta mana nasiha, ta mana nasiha da ce ku hau ku goge wannan fastin na kaza, ku goge shi domin akwai mutuwa. Sun tattara baki ɗaya sun mutu, Allah kai musu rahama, Allah ya gafarta musu. Maryam Booth ta kasance tana da kirki da mu'amala mai kyau, sannan tana da girman mutane. Ba ta kiran sunan duk wanda ta sani da mahaifiyarta kai tsaye, sai ta ce yaya na ko ta ce daddy. Muna fata Ubangiji Allah ya baki miji mai albarka. Allah Ubangiji ta Allah ya kawo miki miji mai albarka bija annabi da alqur'ani, domin kin yi gadon arziki. Ba za mu manta da halaccin da mahaifiyarki ta yi mana ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tattara mu a gidan aljanna baki ɗaya. Domin kai, ai ban ma san me zan faɗa ba wallahi. Allah ya ji kan momi bijai annabi da alqur'ani. Allah ya baki miji na gari bijaya annabi da alqur'ani. Maryam Booth, ba zan iya faɗa wani abubuwa ba wallahi. Kawai ke ɗin dai jini na ce, ina ƙaunar ku baki ɗayan ku a zuciyata.
To, labari da ɗumi a halin yanzu shine layi ya biyo ta kan Asmi Wakili, wannan fitaccen jarumar Kannywood, inda aka je aka ɗauko wani tsohon hotonta na 2011, hoton kalanda na aurenta da ta taɓa yi a baya, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a masana'antar. Dama an ce inda ranka zaka sha kallo, domin kuwa wasu ba su da aiki sai bankaɗe bankaɗe. Inda haka kawai kana cikin zama zama ka za a ɗauko wani abun da ka taɓa yi a baya a dawo da shi, wanda wannan abu ya riga da ya wuce. To, a halin yanzu fa irin wannan abu ne ya faru da Asmi Wakili, inda aka ɗauko wannan hoto tsoho nata aka kawo shi social media. To dai wannan hoto ya trending, inda mutane da dama suka dinga bayyana mabambantan ra'ayoyi. To, daga farko dai daga masana'antar Facebook, Nura Kasafi ya bayyana cewa ashe matar nan ba yarinya ba ce, tun 2011 ta yi auren farko ashe.
Ni kam 2011 ai ban wuce shekara 6 ba wallahi. Kwanaki har saƙon soyayya na tura mata, ashe ta kusa haifata. Na ta daidai da ni ce saboda na ganta shafal-shafal. Asma'u, ki yi haƙuri, na janye duk kalaman da na yi miki a wancan shekara, ki yafe min. To baya ga haka kuma blogging na Arewa sun bayyana su ma a shafinsu na Instagram, inda suka ce, kai wallahi duk tunanina Asmi Wakili irin yarinyar nan ce. Yanzu nake ganin katin ɗaurin aurenta na fari tun shekarar 2011, shekaru 14 fa da suka wuce. Kai, social media gidan bincike-bincike. Yo aini 2011 ina primary school, seriously ban ma taɓa tunanin ta taɓa yin aure ba. To wannan dai shine su ma abin da suka bayyana kenan. To bari mu leƙa comment section kuma me ga meye da meye mutane suka bayyana ra'ayinsu akan wannan abu. Inda Garzali Lawan ya ce, ai kai ɗin ne mayan mata ne wallahi, da ka zaci yarinya ce kenan. Sai daga nan kuma Umar Abdullahi Aska ya ce, shi sa ke ta yi wa mutane hauka a Facebook, ashe yaro ne kai ɗan ciki na. Tun da kace 2011 baka fo shekara 6 ba, baka fi shekara 6 ba, kaga ko wallahi kai ɗan ciki na ne. Shi sa in dai kaga mutum ya fi hauka a sabgar nan, zaka ga yaro ne ƙarami. Sai daga nan kuma Princess Zita ta ce, ni kuma wallahi ina da tabbacin ta haifu. Sai daga nan kuma Mas Ismail ya ce, to lokacin ina da shekara 4 ne a duniyar, yanzu kuma na yi aure wajen shekara 2 kenan, har da ciki yanzu. Tab, ki ce wannan ba ta yau ba ce. Sai daga nan kuma Rahinat Abdullahi ta ce, I was in SS2 then, unlikely 16 years. Also she might just be 20 or even 15 years then. So in conclusion, she might be in her early 30s. She is still young, malam. Sai daga nan kuma Badmas S Idris ya ce, ni dai a duniya ban ga mutumin da idan ya samu dama yake gagarin mutane kamar dan Fulani ba. To wannan su ne kaɗan daga cikin comment section ɗin. Menene ra'ayinku game da wannan abin da ya faru? Mu haɗe a comment section.